Labari daga Bauchi, kamar yadda kafan ta alkawarta cewa za ta yi tattaki don samun tattaunawa da mahaifiyar Muhammad Abidin, wanda ya ɓace tsawon kwanaki 8 a nan fadan jihar Bauchi, kuma daga baya aka tsinci gawansa cikin mummunan yanayi. A jiya kafan ta samu daman tattaunawa da mahaifin yarinya, kuma yanayi mai tsanani da ya hana tattaunawa da mahaifiyan shi wannan yaro ya hana mu tattaunawa da ita a jiya, kuma a yanzu ga mu da ita cikin wannan gida don ji daga gare ta. Malama, barka da wannan lokaci. Ya aka ji da haƙuri? Masha Allah. Al'umma musamman daga faɗin ƙasar nan suna masu ta'aziyya kan wannan rashi. Shin a taƙaice me ya faru ne da wannan yaro naki?
Assalamu alaikum. Na gode wa ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suka taimaka min wajen addu'a na bayyanan wannan yaro na Muhammad Zainul Abidin. So abin da ya faru da shi dai, na kasance ina zuwa makarantar NCE na Games Village da ke nan cikin garin Bauchi. So ranar da zai ɓace, ranar Asabar 19 ga wannan wata da muke ciki, mun tafi makaranta da shi, ina zana test. Muna class, ya saba fitowa domin ya yi wasa a kofan class ɗinmu sannan kuma ya dawo. So a ranar da zai ɓace ma ya fito na farko, na mai da shi, ni da kaina na je na ɗauko shi, ya sake fitowa, na sake, ya sake fita na biyu, ya ɗauko shi. So fitan da ya yi da ba a gan shi ba har zuwa wa'innan kwanakin da aka samu gawan shi. Na rubuta test, sai na ga na kusa kammala rubuta wannan test nawa, na ce bari na karasa, idan na gama sai na je na ɗauko shi. So bayan na kammala na yi submitting, na je na yi submitting ga lecturer mu, ina fitowa sai na ga ban gan shi ba. Na duba inda na saba idan ya fito wasa nakan je na ɗauko shi, sai na ga ban gan shi ba. Na sake duba harabar makaranta, nan ma ban gan shi ba. Sai na hango takalmin shi an yi hanging a jikin windon wani class. So sai na yi tunanin ko ajin ya shiga, sai na ɗauki takalmin na shiga class ɗin, nake tambayan su shin ko Abid ya shigo? Suka ce a'a, bai shigo ba. Na shiga class ɗin da yake gaba, su ma suka ce bai shigo ba. Sai na dawo ajin da nake karatu, na sake tambayan su ko Abid ya dawo, suka ce a'a, bai dawo ba. Sai na sake duba ajin da ke bayan mu da sauran classes da suke cikin makaranta, su ma suka ce ba su gan shi ba. So sai na dawo nake gaya wa lecturer mu ban ga wannan yaro nawa ba. So sai ya umarci sauran ɗaliban da muke karatu da su domin su fito su taya ni duba shi a cikin harabar makaranta. Mazan da muke karatu da su sun shiga cikin culvert da lambunan da suke gefen makarantar mu da bayan gida da ko'ina. Allah bai gwada mana shi ba. Ni da sauran mata mun fita har wajen makaranta mun duba shi, ba mu gan shi ba. So sai na je na samu Dean Affairs student da ke makaranta, na gaya mishi. So sai ya ce in yi haƙuri in kwantar da hankali nan, Allah da za a same shi. Ya je ta police station ya ba da report, sannan ya je gidan mai anguwa, nan ma ya ba da report. Sai daga baya yake ce mun kan na yi gaggawan kiran gida, insha Allah za a same shi kafin su ji. So da ya ga abin ya ɗauki lokaci ba bai bayyana ba, sai ya ce na kira mahaifin shi a waya domin a sanar da shi halin da yake ciki. Kira wayan mahaifin shi, sai aka samu bai tafiya, wayansa yana kashe. Sai na kira aminin mahaifin shi, Alhaji Sharif, na gaya mishi ga halin da muke ciki. Sai ya zo makaranta ya same mu da malamanmu da sauran ɗalibai, aka ci gaba da neman shi, ba a same shi ba. So tun daga wannan lokacin ake ta neman shi ba a same shi ba. An jejje police station da suke nan cikin garin Bauchi da gidajen masu unguwanni, Allah bai bayyana mana shi ba har sai ranar Lahadi da Ubangiji ya bayyana mana gawan shi.
Malama, ya kika ji bayan da kika samu labarin ganin gawansa cewa Abidin ba ma rai?
Abin da na ji ba zai misaltu ba, domin ban taɓa tunanin cewa Abid ya dawo ba a raye ba. Sai lokacin da aka yi kira mahaifiyata waya ake ce mata an samu Abidin amma ba tare da rai ba. So sai na ce mata ta tashi mu tafi kafin ta fito. Sai na fito gidanmu da gudu. Akwai ƙanin mahaifina ya zo min jaje, bai tafi ba. Daga wannan lokacin sai na samu mutane a kaina a falonmu sun taru. Sai wan mahaifina ya zo ya ɗauke ni, ni da mahaifiyata, domin mu je mu ga gawan shi. Sun ce halin da aka samu gawan shi ba za a iya zuwa da shi gida domin yi masa sutura ba.
Allah ba da haƙuri.
Allah baki haƙuri, Allah ba da haƙuri, sannan ki haƙuri. Allah.